Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 10. Ban sani ba Hajiya, tunda ta ce za ta kai kotu ko a bari ta kai kotun ne Hajiya. Kaina ya kulle na rasa me ke min daɗi. Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Hajiya Zuwairiya ta zuba mata ido na wasu 'yan daƙiƙu kana ta ce, dukkaninku manyan mutane ne. Bai kamata a ce maganar nan ta kai kotu ba. Kuma ma Allah na tuba, ai ina tunanin shi uban yarinyar ba zai so maganar ta je kotu ba. Ai tonon asirinsa ne a matsayinsa na mataimakin gwamna. Hajiya Maryam ta yi kasake tana sauraron Hajiya Zuwairiya. Ita ta rasa ma me za ta ce. Hajiya Zuwairiya ta ci gaba da magana. Bari ma kawai ba sai maganar ta je ko'ina ba. Zan gaya wa babansu. Tunda uban yarinyar abokinsa ne ya same shi su yi maganar irin tasu ta manya, ya ba shi haƙuri kawai. Ajiyar zuciya Hajiya Maryam ta sauke mai mugun daɗi, zuciyarta ta cika da farin ciki da jin kalaman bakin Hajiya Zuwairiya. Daman har ga Allah ba ta son maganar ta je kotu, ba ta dai da yadda za ta yi ne. To shi kenan Hajiya, na gode, Allah ya bar amintaka. Hajiya Zuwairiya ta amsa da amin Hajiya. Yanzu ina Ab'ilal ɗin? Hajiya Maryam ta yi ɗan guntun tsuki ta ce, bar shi mara mutuncin, na kore shi a gidana. Hajiya Zuwairiya ta zaro idanuwa waje fuska ɗauke da mamaki ta ce, kamar ya kin kore shi shi da gidan ubansa? A ɗan hasale Hajiya Maryam ta ce, eh mana Hajiya, yaron nan ya ishe ni. Ina masa faɗa ba Hajiya ya maida maganar wasa. Ina ji kamar in rufe shi da dukan da sai ya kasa tashi. Ƙarshen maganar tata ta ba wa Hajiya Zuwairiya dariya. Ta so ta danne dariyar amma ta kasa, sai da ta kwashe da dariya sosai. Hajiya Maryam ta bi ta da ido mamaki ya cika ta, don ita bata san me ya ba wa Hajiya Zuwairiya dariya ba a maganarta. Wannan abin haushi ne Hajiya ba na dariya ba fa. Yaron nan bai da mutunci wallahi. Cewar Hajiya Maryam da ranta ke cike da haushin Ab'ilal. Ɗan tsagaitawa da dariya Hajiya Zuwairiya ta yi ta ce, dole in yi dariya Hajiya. Duka fa kika ce za ki yi wa Ab'ilal. Wai dukan ma wanda zai kasa tashi. To ke ta ina za ki fara dukan wannan shirgegen ƙaton gardin? Yaro jiki duk a bubbuɗe, ke kya ce ɗan dambe ne. Tab, wannan ai sai dai a haɗa maza 10 majiya ƙarfi, shi ne za su iya masa dukan da zai kasa tashi ba ke ba mace, macen ma wacce shekaru suka ja. Dukanki ai kamar shafa ce a gare sa. Ta ƙarashe maganar tana 'yar dariya irin tasu ta manya. Gauron numfashi Hajiya Maryam ta sauke ta ce, Hajiya yaron nan bai da mutunci. Next time sai dai ya ji na ɗaura masa aure kawai duk yacce zai yi ya yi. Hajiya Zuwairiya ta ce, a'a Hajiya kar ki soma hakan. Auren dole kenan? Kuma fa ki tuna namiji ne ba wai mace ba ce. Ki bar shi in ya ga wadda ran shi ke so don kanshi sai ya aura. Hajiya Maryam ta ce ba rana kenan. Hajiya Zuwairiya ta ce kamar ya ba rana? Hajiya Maryam ta ce wai wa ya gaya miki yaron nan aure ke gaban shi? Kwata-kwata fa bai son aure. Kin dai san komai ba sai na gaya miki ba. Amma ni gani nake yi kamar ma goya masa baya kike yi Hajiya. Hajiya Zuwairiya ta yi murmushi ta ce, ba haka ba ne Hajiya. Ni fa wallahi son Ab'ilal nake yi. Burge ni yake yi yaron nan akwai shi da kamun kai. Hajiya Maryam ta amshe da, wani irin kamun kai? Ina kamun kan yake Hajiya? Rashin sanin darajar 'yan adam dai za ki ce. Hajiya Zuwairiya ta cire hijabin da ke jikinta ta yadda AC'n da ke ɗakin zai samu damar ratsa ta yadda ya kamata. Kana ta ci gaba da magana, kamun kai ne mana Hajiya. Ni fa wani lokacin ba na ganin laifin yaron nan ta wani fannin. In za ki lura lalacewar duniyar nan sam ba ta gaban shi. Allah ya sa wa yaron nan kamun kai, kamun kai a dukkan 'ya'yan mutane. Ga shi zai ɗebo waɗanda suka fi ƙarfinmu, cewar Hajiya Maryam da ta amshe maganar a hasale. Hajiya Zuwairiya ta ce ai laifinsu ne su yaran mutanen. Duk a hannu yaran yanzu suke da sha'awar namiji, ba namiji ke sha'awarsu ba. Don wani namijin ma ya fi wata macen haƙurin sha'awa a wannan zamanin. Ni wallahi yaran yanzun nan tsoro suke ba ni, musamman 'yan mata. Sai ki ga yarinya shekara 12 wai ta san meye sha'awa, wata ma ta san meye namiji. Hajiya Maryam ta amshe da ke dai bari Hajiya, abin nan na ɗaure min kai. Mu zamaninmu wa ma ya san wannan lalacewa? Wai har mace ta kai hannu ta taɓa namiji da sigar sha'awa. Ke ba mijinki ba, ke ba muharraminki ba. Kawai salon lalacewa. Zuciya cike da takaici Hajiya Zuwairiya ta ce, ke dai bari Hajiya Maryam, 'yan matan yanzu ji suke yi kamar su yi yawo da jikinsu a buɗe. Hajiya Maryam ta kwashe da dariya ta ce, wai su yi yawo da jikinsu a buɗe. Wallahi fa haka suke. Allah na tuba. Lokacin mu ina ma muka san daɗin maza balle mu neme su.
Kai dai ga ka nan ne dai. Hajiya Zuwairiya ta ce, "Hum bari Hajiya, zamanin nan ko kamar ka ɗaura hannu a kai ka fasa ihu. Lalacewa ta yi yawa. A ce kina mace mai hankali da sanin ya kamata da mutunci da alkunya, amma wai kana mace ka kai hannunka ga namiji. Kai lalacewar ta yi yawa." Hajiya Maryam ta amshe da cewa, "Ke dai bari, ni ko mijina ban taɓa ba har ya koma ma Allah saboda ni kunya nake ji." Hajiya Zuwairiya ta kwashe da dariya haɗi da cewa, "Kai Hajiya ba ki da dama, wato sai dai in ya buƙaci ya neme ki." Hajiya Maryam ta ce, "Sosai ma kuwa Hajiya, ni da nake ma ba Bahaushiya ba, amma na san alkunya." Hajiya Zuwairiya ta ce, "Haka ne kam, in ma wai mijinka ne da sauƙi. Hajiya in kana yaron macenka sai ka nemi shin ma ba komai ba ne, amma yanzu fa ko babu aure sai mace ta nemi namiji. Shi ya sa na ce miki Ab'ilal na burge ni ta wani fannin, ba ruwan shi da iskancin nan." Hajiya Maryam ta ce, "Shi wannan fa bai da lafiya ne, don yau ma ya sanar da ni bai da lafiya ne. Ban sani ba dai ko tsabar iya shege ne." Cikin rashin fahimta Hajiya Zuwairiya ta ce, "Kamar ya ya ce miki bai da lafiya?" Hajiya Maryam ta ce, "Wallahi haka ya ce min, kin san ba kunya ba ce a idon shi. Ce min ya fa shi bai taɓa ganin macen da ta yi masa ba. Kai Hajiya yaron nan bai da ta ido." Hajiya Zuwairiya ta kwashe da dariya ta ce, "Don Allah ce miki yayi shi bai da lafiya?" Hajiya Maryam ta ce, "Wallahi haka ya ce min. Har fa ce min yayi in ya auri mace ba virgin ba sakinta zai yi. Kai yaron nan bai da ta ido wallahi." Hajiya Zuwairiya ta zaro idanuwa waje ta ce, "Ikon Allah, kai halin Ab'ilal sai Allah. Ƙarya yake yi, Hajiya lafiyar shi ƙalau iya shege ne kawai." Hajiya Maryam ta sauke ajiyar zuciya kana ta ce, "Wallahi na sha da gaske yake Hajiya, ashe iskanci ne kawai." Hajiya Zuwairiya ta ce, "Iskanci ne kawai. Kina ganin namiji iya namiji ya ce miki bai da lafiya ki yadda?" Jim kawai Hajiya Maryam ta yi ta sauke ajiyar zuciya ba tare da ta ce komi ba. Ita dai a ranta ba ta yadda Ab'ilal lafiyayyen namiji ba ne. Tabbas da ta san yana da babbar al'aura tun yana ƙarami, ta san hakan. Ina ma ga yanzu, shi fa ko boxers ba ya so da shi ballantana ta san ya jikin shi yake a halin yanzu. Hajiya yanzu za mu je mu ga jikin yarinyar nan ne ko yaya za mu yi? Hajiya Maryam ta gusar da maganar Ab'ilal ta dawo da zancen aika-aikar da ya yi. Hajiya Zuwairiya ta ce, "A'a, ba ta yiwuwa mu je, kin ga yanzu da zafi-zafi abin yake. Yau in na sanar da Alhaji zuwa gobe sai mu je. Ko da bai samu damar samun shi da maganar yau ba sai mu je ɗin goben kawai. Insha Allah." Hajiya Maryam ta ce, "I ya fi gaskiya gara mu je ɗin. Rashin zuwan namu zai zama laifi. Allah ya kyauta amma zan wa yaron nan abin da sai ya yi mamaki na." Hajiya Zuwairiya ta ce, "Ki masa addu'ar dai please." Humming kawai Hajiya Maryam ta yi. Juwairiya ta zuba mata ido. "Yau ba ki je asibiti ba ne?" Ta jefo mata tambaya. Hajiya Maryam ta ce, "Eh ina hutu ne Hajiya, na gaji da kaina na ɗauki hutun ma. Hajiya ta." Juwairiya ta ce, "Kina ma ƙoƙari, kwara ki huta ai. Allah dai ya ba da lada." Hajiya Maryam ta amsa da amin Hajiya. Daga haka suka ci gaba da hirarsu ta manyan mata. Rabin hirar duk akan aika-aikar Ab'ilal ne. Ba ƙaramin ci ma Hajiya Maryam zuciya yake yi ba. Hajiya Zuwairiya ba ta bar gidan ba sai da ta yi sallar magariba. Direba ɗinta ya mayar da ita gidanta da ke nan kusa da su, domin kuwa layi biyu zuwa uku ne a tsakaninsu. A ɓangaren Ab'ilal kam tun da ya fita gidan direct ya nufi tamfatsetsen parking space ɗin da ke gidan, wanda ke ɗauke da manyan motoci na alfarma, kusan kimanin motoci shida. Lallausan hannunsa ya zura a aljihun rigar da ke jikinsa, kasancewar manyan kaya ne a jikinsa. Sam baya mu'amala da ƙananan kaya, zai iya ƙirga sau nawa ya sa ƙananan kaya a rayuwarsa. Ɗan gargajiya ne shi sosai, ko da ya karatu a waje sam ɗabi'arsa ba ta taɓa burge shi ba. Car key ɗinsa ya ciro daga aljihun rigar da ke jikinsa ya danna car key ɗin. Ƙulut wata haɗaɗɗiyar mota ƙirar Benz Black ta yi ƙara. Sam ba ita yake so ya hau ba amma dole ya hau ta, saboda ba halin ya koma ɓangaren sa ya ɗauko key ɗin wata motar, saboda Auwal Hub ɗinsa. "Kai Auwal Hub rigima," ya faɗi cikin haɗaɗɗiyar danƙarerriyar muryarsa mai kama da busar sarewar jita. Murmushin gefen baki ya yi yayin da duka dimple ɗinsa biyu side by side suka lotsa. 'Yar dariya ya yi wacce ke cike da shaƙiyanci. Nan na gano yana da wushirya a sama. Ba ƙaramin ƙara masa kyau ta yi ba. Guy ɗin na da ɓoyayyen kyau da bayyanannen kyau. Wato da ka kalle shi za ka gane shi ɗin mai kyau ne na jahilci. Haka in ka natsa wato ka jima kana kallonsa za ka gano kyawun nasa mai ilimi ne, ina nufin ya wuce jahili. Farko dai shi dogo ne samɓal ba wani kwana-kwana.
To wannan dai mun riga mun karanta shi tun a can. Ƙarfe 7 na dare, gidan Dande. Dukkanin jama'ar gidan suka firfito kowa ya yi cirko-cirko ya tsaya a jikin bakin ƙofar ɗakinsa, amma ban da ɗakin Hilwa da ke a garƙame har lokacin, ba su ma san me ke faruwa ba. Dama in har za a yi irin wannan sam ba a tunkarar ɗakin Hilwa. Duk 'yan matan karuwan da ke gidan sai da suka fito waje, hatta da tsofaffin karuwan ma sai da suka firfito, suka tsaya cirko-cirko. Kowannensu ka kalli fuskar shi ka san ba su ji daɗin tashin safen nan da suka yi ba na dole, domin kuwa wasu ma ana tsakar amfani da su aka katse musu jin daɗi. Magajiyar gidan Dandin ita ta sa aka buga musu ɗakuna da sassafen nan, dole suka firfito ba shiri, domin kuwa ubanka ya yi kaɗan ka ƙi fitowa, in ma ba ka fito ba sai ta sa an shiga har ɗakin an fito da kai, ko da kuwa ana tsakar aiki da kai ne. Wasu da dama duk da mazan dadiron nasu suka fito, wasu kuma mazan na cikin ɗakunansu, su suka fito. Kowacce.